الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin 17 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanin Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimiyu rahimahullah, wanda wannan shine zamanmu na 38, karatunmu na 38. Muna kan hadisi wanda ake kira da hadisul liftiraq, saboda kunsar bayani na sabanin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da manzon Allah ya bayani wanda zai faru na rarrabuwa da karkasuwa kungiya-kungiya da abin da ya shafi saɓani da rarrabuwar kai, wanda wannan shine zamanmu na biyar. Kamar yadda ya gabata, mun fahimci cewa wannan hadisi ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani ɗaya cikin magabata daga cikin malaman hadisi wanda ya suka na rashin tabbatuwar wannan hadisi ɗin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai 'yan baya-baya daga nan, wanda yake kan gaba shine Abu Muhammad Ibnu Hazmin Zahiri. Shi ya tafi akan cewa hadisin bai inganta ba, kamar yadda yake a littafinsa Alfisal fil Milal wal Nihal wal Ahwa. Sannan kuma bai bayyana fuskar da ta sa hadisin bai inganta ba, cewa saboda samuwar wani kaza ko saboda kaza. Kawai dai haka yi hukunci a kansa, shi da hadisin da yake magana akan batun alƙadariya, cewa alƙadariyatu majusu hadhihi al'umma, wanda ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal, wanda shi wannan hadisi ne ma'alul ala al-qawl rajih, bisa zance mafi inganci hadisi ne ma'alul, yana da illa, duk da su a Sheikhul Albani rahimahullah sun tafa kan karfafarsa da tabbatar da zantowarsa daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma abinda ka'idodi na ilimi suka tabbatar shine hadisi ne ma'alul. To wanda shi Ibn Hazmin shine tafi akan raunin hadisi din gaba ɗaya, wanda kuma bayani ya gabata akan abin da yake daidai shine sabanin abin da shi Ibn Hazmin Zahiri rahimahullah ya tafi akai, musamman kuma daman yakan fadawa cikin abubuwa irin wannan na kurakurai, musamman ɓangaren abin da ya shafi hadisi. Shi yasa a littafinsa Al-Muhalla bil Athar akwai jama'atun min thiqat da dama wanda wasu yayi tajahil ɗinsu, ya ce majahil ne, wasu kuma yayi tadhif ɗinsu, bacin kuma thiqatun ne athbatun, an gane. Shi yasa akwai ɗaya daga cikinsu wanda shine Aban bin Salih, wanda Ibn Hazmin Zahiri a littafinsa Al-Muhalla bil Athar ya tafi game da wato ainihin raunana shi Aban bin Salih, wanda kuma thiqa ne. Haka Ibn Abdulbarr shi ma Annamari a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, wanda Al-Hafiz Ibn Hajar a littafinsa At-Talkhis al-Habir da kuma littafinsa Tahdhib at-Tahzib A tarjama shi Aban bin Saleh ya mai da martani da rushe wannan maganar tasu. Ya ce Ibn Hazmin ya yi galadi wajen batun tajahili na shi Aban bin Saleh da ya yi, wanda ba ci mutum ne wanda yake sika. Ga irin su al'imam Abu Isa Tirmizi, wanda shi ma ce majahul ne. Al'imam Tirmizi mai Jami'u Tirmizi, wanda ya ce majahul ne, kamar yadda yake al-Muhalla bil Athar, wanda Az-Zahabi a tarjamarsa a Siyaru a Alamin Nubala ya yi magana mai tsayi akan wannan. Ya ce ire-iren waɗannan bai san su ba, bai san al'imam Tirmizi ba, haka bai san al'imam Ibn Majah ba, bai san su ba. An gane? Amma kaman al'imam al-Bukhari, al'imam Muslim, al'imam Abu Daud, al'imam Nasa'i, wannan ya san su, ko musamman ma ya fi yawaita ruwaya ta hanyar al'imam Muslim da kuma al'imam Nasa'i, kamar a littafin nasa al-Muhalla bil Athar. To akwai abubuwa irin wannan da yawa na tuntuɓe wanda ya afka a ciki. Da haka maganarsa game da raunana rawi ko raunana hadisi ba a karɓar ta kai tsaye sai in dalilai da hujjoji sun tabbatar da haka. An gane ba? Ko an samu kuma goyon bayan a imma a kan wannan hukuncin da ya yi, imma wanda suke sun gabace shi wa imma wanda suka zo bayansa suka tabbatar da hukuncin da ya cewa daidai ne ta fuskar dalilai. Amma in ba haka ba, bi ake a yi bincike abu diddigi. An gane? Wanda tare da haka kuma akwai hadisi Auf bin Malik radiyallahu an, wanda ya zo fi Musnad al-Bazzar wa fi al-Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani wa fi Musnad al-Shamiyin li Abul Qasim at-Tabarani aidan, wanda cewa wannan al'umma da sannu za ta rarrabu zuwa ƙungiya 70 da ɗoriya. Mafi tsananin ƙungiya daga cikin su waɗannan ƙungiyoyin wajen fitina, wajen cutarwa ga al'umma, su ne ƙungiyar da suke yin ƙiyasi da ra'ayoyinsu, suna ƙiyasin al'amura na addini, su halatta abin da yake haramun kuma su haramta abin da yake halal. To kaga ya kafa hujja da wannan hadisi saboda yana magana kan taɓa ƙiyasi. Ya kafa hujja da shi a littafinsa As-Sadi' da kuma littafinsa Al-Hikam fi Usul Ahkam da kuma Al-Muhalla bil Athar. Amma risalarsa ma nuna cewa wannan hadisin shine hadisin da yake mafi tabbatuwa zuwa ga manzo sama da wancan wanda shine kuma tabbataccen, kamar yadda Majmu'u Rasail wanda Dr. Ihsan Abbas ya tattara, to a ciki yayi wannan magana. Bacin wannan hadisi ne wanda yake wannan ba tabbataccen hadisi ba. Duk da Al-Hakim Abu Abdullah An-Nisaburi a littafinsa Al-Mustadrak ya fitar da hadisin a wurare biyu. A wurin farko ya ce hadisin ya inganta kuma bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, wanda wannan wahami ne min awhamil Hakim rahimahullah. Shi yasa shi ma kansa Al-Hakim ba a hukunci akan tashihinsa sai in ya zama na ƙa'idodi na ilimi sun tabbatar da haka, ko kuma a a'immatu sha'an, malaman wannan ɓangare na hadisi, sun goyi bayan wannan hukuncin nasa. Amma an ba haka ba, shi ma yana da tasahulanci da yawa, musamman a littafinsa Al-Mustadrak, wanda wannan shi ya bayu za ka ga shi da kansa ya yi hukunci kan rawi a wasu littattafansa, amma kuma sai ka samu a Al-Mustadrak kuma ya inganta hadisin wannan rawi ne. Masalan kamar Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, a littafinsa Al-Madkhal ya bayyana mai rauni ne, yana da rauni, amma da ya rawaito hadisinsa kuma a Al-Mustadrak na Umar dan Khattab game da batun cewa Annabi Adam ya yi tawassuli da manzo Allah sallam lokacin da wannan abin ya faru na cin itaciya, to kaya kuma sai me? Sai ya inganta hadisin nasa ana. To wannan nuni akan tasahulanci da kuma abubuwa da Allah yake bayyanawa, nuna da yadda mutum ya kai ga mataki na ilimi, to baka rasa shi kuma da afkawa cikin wasu ababe na kurakurai. To da haka tasahihul Hakim ba a dogara da shi sai in ya zanto ka'idodin ilimi sun tabbatar da shi, ko kuma malamai na ɓangaren sun goyi baya, wanda suke gabaninsa ko kuma wanda suka zo bayansa suka bi diddigi suka tabbatar da cewa eh, haka haka abin yake.
To da haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake bai tabbata ba zuwa ga manzon Allah sallam, saboda ta hanyar Nu'aym bin Hammad hadisin ya biyo. Shi kuma Nu'aym bin Hammad shi a karan kansa mutum ne wanda yake mai rauni, duk da yake ya sami mutaba'a irin ta su Abdul Wahhab bin Dhahhak, irin su Abdullah bin Ja'far wanda Al-Khatib al-Baghdadi a tarihu Baghdad ya kawo. To amma duk wannan kuskure ne, su ma suna da rauni. Sannan kuma wannan mutaba'ar ƙarshe hadisan gaba ɗaya daga wurinsa suka karɓa. Shi Nu'aym bin Hammad daga gurinsa suka karɓa hadisi ne. Da haka wannan mutaba'ar ba abu da ta ƙara wa hadisin sai rauni. Shi yasa ma Abdul Gani bin Sa'id al-Azdi, kamar da Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a tarihu Baghdad, yake cewa ruwayar wannan hadisin da Nu'aym bin Hammad yayi ta kawo da ƙimarsa ta ilimi ta zube wajen malaman hadisi saboda bacin hadisin, amma kuma gashi ya rawaito shi. Duk wanda kuma ake gani sun masa mutaba'a daga cikin raunana, a'a, daga wurin shi Nu'aym bin Hammad suka saci hadisi, ba wai mutaba'a ba ce, a daga wurinsa suka saci hadisi. An gane da kyau? Da haka hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. Sannan ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren da suke taba kullu hafin nar, wannan ziyada din. To shi ma bayani ya gabata cewa ziyada ce tabbatacciya, irin wanda suka zo daga baya, wanda Sheikhul Albani rahimahullah a littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha Fawaidiha na ɗaya, sannan al-Qism al-Awwal, kaso na farko, ya ba da amsa ga shi Al-Kausari, kuma ya kawo maganar Salih bin Mahdi Al-Maqbali mai littafin Al-Alam Shamikh, wanda ya yi magana mai kyau game da taujihin shi wannan hadisi da kuma taujihin ita ruwayar kullu hafin nar. Duk da yake shi Salih bin Mahdi al-Maqbali yana da tasiri da abin da ya shafi Zaidiyya, sannan akwai kurakurai da zamiya da ya samu cikin wannan littafin nasa kan wasu mas'aloli, musamman abin da ya shafi mas'alatu khalqil Qur'an, cewa Qur'ani halitta ne. To a nan game da jarrabawa da al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ya samu wajen munazara da azabtarwa da aka yi masa, to a nan ya yi magana take nuna ma kamar mas'alar ba ta kai haka ba, har ma kan yi naƙadi. To wannan yana daga cikin kurakuran da ya fada a cikin wannan littafi nasa Al-Alam Shamikh. To da haka sai an yi taka tsantsan irin wannan, wanda a Shaukani ma shi ma yana da ra'ayi kwatankwacin wannan, kamar yadda yake a littafinsa Irshadul Fuhul farko farkonsa, da kuma Fathul Qadir tafsirinsa, tafsirin Suratul Anbiya, faɗin Allah ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Haka irin su Muhammad Abdu a littafinsa Risalatul Tauhid. To duk sun fada cikin wannan kurakuran, amma kuma cikin iko na Allah Ibn al-Jawzi a littafinsa Manaqibul Imam Ahmad bin Hanbal, wato yayi raddi kan shubuhohin da suke kawo, raddi kuma na ilimi, kamar ya san cewa za a samu wasu daga bayansa sun fito da ƙoƙarin cewa masalar ai in aka duba ko kaza ko kaza ba ta kai a ce an yi wannan ba. Yayi raddi na ilimi sosai akan shubuhar da suke tayar da ita ƙarƙashin ita wannan masala, wanda Ibn Jauzi kaga ya rasu 597, shi kuma Shaukani kaga 1250. To sun fada cikin wannan kuskure din. Don haka hadisin ya tabbata ƙwarai da gaske zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan idan muka duba wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam cewa iftaraqu game da su al-yahud, cewa sun rarraba ƙungiya wato ainihin 71, an-nasara kiristoci kuma sun rarraba ƙungiya 72. Wasa taftariqu hadhihi al-umma, wannan al'umma kuma da sanin za ta rarraba ƙungiya ɗaiɗai har 73. To kaga al-iftiraq kamar yadda ya gabata, wasu suna gan cewa al-iftiraq da at-tafarruq duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne. Wasu kuma suna ganin a'a, in aka ce at-tafarruq wannan ana nufin rabuwa ta jiki, ta wuri, kamar hadisin Hakim bin Hizam wanda yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim. Haka ya zo min hadisi Abdullah bin Umar fi Sahih Bukhari fi Sahih Muslim cewa albayyani bil khiyari Malam ya tafarraqa, kaga sai manzo Allah ce malam ya tafarraqa, saboda ana nufin at-tafarruq fil abdan. To wasu kuma suna ganin a'a, al-iftiraq wato ainihin ana nufin rabuwa ta ra'ayoyi, at-tafarruq kuma rabuwa ta abin da ya shafi jiki. To amma gaskiyar magana duk abu ɗaya ne, duk suna nuni zuwa ga abu ɗaya, shine rarraba ne, rarrabuwa ta ra'ayi ko rarrabuwa ta wuri ko wani abin da yake mai kama da ainihin haka. To cikin wannan bayanin da manzo sallam yayi na za a rarraba, wannan dalili ne daga cikin dalilai da suke nuni akan tabbatuwar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta yadda gashi manzon Allah ya ba da labari kan kaza zai faru kuma abin ya faru. To kaga wannan alamun ne min a'lamin nubuwa, alama ce daga cikin alamomi da suke nuni kan cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne, manzo ne na Allah subhanahu wataala. Gashi ya ba da labarin abu bai faru ba a lokacinsa, ya ce zai faru kuma ƙarshe zai faru ne. Wanda wannan shi ya bayu al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi wannan hadisi a littafinsa mai suna Dalailun Nubuwa, littafin da ya rubuta shi domin bayanin dalilai da suke tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne, manzon Allah ne. To sai ka wannan hadisin a ciki. Sannan a wannan hadisin za mu ga wato ainihin tsayuwar sahabbai da jajircewarsu da ƙoƙari wajen neman tsira da neman dacewa, ta yadda manzon Allah sallam yana bayanin rarraba ɗin da karkasuwar ba su yi shiru ba. To sai suka yi tambaya, to wani ɓangare ne wanda zai zama akan daidai, wani ɓangare ne wanda zai tsira, zai kuɓuta daga azabar Allah ɗin subhanahu wataala, daga cikin waɗannan kashe-kashen da za a samu da rarrabuwar da za a samu. To haka sahabbai suke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sun ji abu to sai su yi tambaya abin da ya zanto ya ba su rikici, kamar hadisi Abdullah bin Mas'ud wanda ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, da Allah ya ce alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su suke da tsaro kuma su ne shiryayyu. Jin wannan aya nan da nan sai sahabbai abin ya musu nauyi, ya musu tsanani. Sai suka ce to a cikin mu waye bai zalunta kansa? Sai manzo Allah sallam ya ba su mafita, ya ce to ai ga irin zaluncin da ake nufi, ba ku ji faɗin bawa na gari ba, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne wanda yake babba. To nan ma bi zulmin wato ainihin shirka ake nufi, duk da ragowar ɓangarorin zalunci ma za su shiga ciki, tunda bi zulmin nakira ce fi siyaƙin nafai, wanda an nakiratu kuma fi siyaƙin nafai ta'um tufidul umum. Sai dai fil asal abin da ake nufi da zulmin a nan shine babban zaluncin ne, ala wa huwa shirku billahi azza wa jal. To kaga a nan ma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani. Sannan abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya tashi yin bayanin sai ya ba da sifa, sai ya ba da sifa, ya ce su ne aljama'a, abin nufi mutanen da suka haɗu kan bin littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙware, wanda a matakin farko su ne sahabbai ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa wacce ruwaya wadda take mai rauni ta ɓangaren al-isnad, amma ta ɓangaren ma'ana kuma ta inganta, cewa me su ne wanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbai da. Shi yasa al-Imam Abu Isa Tirmizi fi Jami'i Tirmizi da ya fitar da wannan ruwaya sai ce wannan ruwayar tafsiri take yi, an gane ba, wato fashin baki take, bayani ta yi Tana kunshe da tafsiri da bayanin kenan ruwayar da ta zo da mai da aljama'a, kan cewa su ne wanda suke kan abin da manzo Allah yake kai shi da sahabbansa. Duk da bata inganta ba ta ɓangaren al-isnad, amma ta ɓangaren ma'ana ta tabbata kamar yadda ya ainihin gabata. Manzo Allah yayi bayani sai ya faɗi sifa. To duk wanda ya cika wannan sifa ɗin, to kaga ya shiga ciki. Duk wanda bai cika wannan sifa ɗin ba, ko da yayi da'awa na cewa yana daga ciki, to lalle bai shiga ciki ba, domin sifa ce ba wai suna ba, ba wai suna ba, a'a, sifa ce manzo Allah ya bayar. To dukkan wanda ya cika wannan sifa din a duk inda yake, to yana daga cikin waɗannan mutane wanda ake kira da alfirqatun najiya at-ta'ifatul mansura. Domin an samu karkatattu wanda karkatattu ne ba akan daidai suke ba, amma kuma suna ƙoƙarin cewa su ake nufi da wannan. Wasu ma har rubutu sun yi akai, kamar Ahmadul Gwamari, yana da littafi mai suna Al-Ajwibatu Sarifa li Ishkali Hadisi Ta'ifa, wanda Daru Kutub Ilmiya sun buga shi. A ciki ya kawo wannan hadisin da hanyoyinsa da sahabban da suka rawaito, kuma ya tattauna hadisin. Ƙarshe sai ce ai waɗanda ake nufi da at-ta'ifat mansura su ne sufaye. Sufaye ake nufi. A gani? Sufaye ake nufi. Wasu kuma sai suke ganin cewa a'a, abinda ake nufi su ne a ahlul hadis al-asha'ira al-maturidiyya, kamar as-saffari ne bi tashdidil fa, kuma akan ce as-safari ne bi takhfifil fa, amma dai as-saffari ne bi tashdidil fa din shine al-mashhur. A littafinsa Lawami'ul Anwaril Bahiyya, sharhi ne yayi akan manzumarsa da yi ta aqida, to daga baya sai zo ya sharhanta. To a ciki yayi bayanin cewa waɗannan ɓangarorin su ake nufi, wanda kaga wannan kuskure ne. Saboda idan muka duba kuma sai muga shi Ahmadul Gomari da ya ce sufaye, to a littafinsa kuma Ju'unatul Attar da littafinsa Al-Iqlid fi Tanzil Kitabillah ala Ahli Taqlid ya nuna su al-asha'ira yan bid'a ne, batattu ne. Ya ma yi musu mummunar addu'a cewa kada Allah ya sadar da su da alkhairi. Suna da awa cewa su ahli suna, sai ce zuran wa buhutanan, bisa ƙarya da ƙirƙira. To kaga an samu abin nan, wanda kuma al-asha'ira hatta za mu ga Sheikh Islam Taimiyya Majmu'ul Fatawa na biyu, za ga ya tabbatar da wato ainihin bid'ancin su, ya tabbatar da bid'ancin su shi Sheikh Islam Taimiyya rahimahullah, tare da cewa kuma da shi ma kuma akan wannan tafiyar yake. Daga baya samu shiriya daga Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya bayyana hakan da kansa, wanda magana tana nan cikin Majmu'ul Fatawa na shida, shafi na 258, wannan tsakankanin in ba na manta ba. To yayi wannan maganar da sauransu akan haka. Daga baya kuma ya ce ya dawo game da matafiya ta littafin Allah da sunna ta manzo sallallahu. Amma gabanin haka a bisa sabanin wanda suke ko abin da aka samu iyaye da kakanni na al'ada akan wannan ake. To da haka haka kungiyoyi ma na zamani haka zaka samu suna ta wannan da'awoyi, wanda kungiyoyi ne karkatattu fil jumla, ba akan daidai suke ba. In ka ɗauko irin su al-Ikhwanul Muslimun, su Jama'atu Tabligh, da abin da ya shafi matafiya ta Sayyid Qutb da ra'ayoyinsa, za ga duk abubuwa ne wanda yake sun saba wa shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da sahabbai suka rayu akai da a'immatul huda. Amma kuma tare da haka kowanne kuma ƙoƙari yake mai ya jingina kansa zuwa ga wannan alfirqatun najiya din, at-ta'ifatul mansura, da cewa ai su ne ma Ahlus sunna, wato ainihin wal jama'a din.
To haka za ka samu, shi yasa rubuce-rubuce da ake a littattafai da suke bayanin ƙungiyoyi, za ka samu akwai kurakurai da ake samu wajen bayanin abin da ya shafi matafiya ta wasu ƙungiyoyi, musamman tun a dace. Yanzu ko da Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafil Musallin ka ɗauka na Abul Hasan al-Ash'ari, yana daga cikin littattafai mafiya kyau. To amma akwai ababe a ciki wanda ya jangana wa Ahlus Sunna wanda ba daidai ba ne, ba akan haka suke ba, wanda Sheikh Islam Taimiyya ya yi nuni zuwa ga haka. To haka in ka ɗauki irin su Alfarq bain alfiraq, in ka ɗauki irin su Almilal wan Nihal, to duk zaka samu irin wannan. To haka in ka zo na zamani, to wannan shi fi cancanta ma a samu haka. Idan an samu a na baya ma, to ina ganin yanzu. Akwai wani littafi Al-Mawsu'atul Muyassara fil Adyan wal Madahif wal Ahzab al Mu'asira, Ishraf Takhatit Mani' bin Hammad al-Juhani, yana nan mujalladi 2. To a ciki kaga yayi bayanin ɓangarorin ƙungiyoyi da abubuwa. To ya zo ɓangaren Ahlus Sunna wanda ake kira da Alwahabiyya, yayi bayani da taujihi da komi, Ansaru Sunna da waye. To ya zo ɓangaren Jama'atul Ikhwanul Muslimin, to kaga ne yake ta ƙoƙarin kuma kuɓutar da shi Hassan al-Banna game da cewa shi ma kaman kai tsaye Ahlus Sunna ne wal jama'a, salafi ne da sauransu. To wannan wanda kaga kuskure ne, wanda ya karanta wannan sai ya ɗauki haka abin yake. Bacin kuma a ciki ya kawo cewa Hassan al-Banna ya ce su tafiyar su wato sunniya ce, salafiyya kuma sufiya siyasiya, duk a lokaci ɗaya. Kuma a ce wannan shine kuma abin da manzo da sahabbansa suke kai. To duk akwai abubuwa irin wannan. To da haka a nan manzo sallam sai ya ba da wato ainihin sifa. To haka kuma zaka samu wasu kuma su ma sun zanto suna danganta kansu ga wannan, imma da sunan salafiyun, amma fil haƙiƙa zaka tarar da talafiyun ne. An taƙaice salafiyar kan wasu ababe da wasu ɗaiɗaikun mutane suka ginu a kai, ta yadda duk wanda ya saɓa wa wannan ababen kawai shi ya zanto ba laisa bi salafi, ba wai ba salafi ba ne kai tsaye, sai a ce ai kutubi ne ko ikhwani ne ko sururi. Ko da ko bai taɓa karanta wani littafi na Sayyid Qutb ba, ko da ko bai taɓa karanta wani littafi na Muhammad bin Surur ba wanda ake wa laƙabi da Zainul Abidin, ko da ko bai taɓa sanin ma waye Hassan al-Banna ba, to sai a riskar da shi. To kaga wannan zalunci ne. Salafiya ta girma wannan. Salafiya musulunci ce gaba ɗaya, ba wai wani mutum ba ne. Ko kuma a'a, wani mutum da ake gani an bashi wani matsayi, idan ya ce wani ɗan bidi'a ne, idan ba ka karɓi hukuncin da ya ga wannan wanan ba, to yanzu kai kai tsaye kai ma ka zama ɗan bidi'a, tunda ya ce kawai wani ɗan bidi'a ne, kawai ɗan bidi'a ne. To wannan kaga tafarki ne na ainihin bata, wanda shi yasa Ash-Shatibi a littafinsa Al-Muwafaqat yake cewa tushe na bata gaba ɗaya to shine mai da maganganun malamai a matsayin cewa su ne hujja, ya zanto suna matsayin daidai da maganar Allah da maganar manzo sallallahu. Ko da mutum bai fito ya faɗa hakan ba, to amma aikinsa bilisanil hal, aikinsa yana nuna wato ainihin haka. To da haka kowane mai magana da kowane mai ra'ayi da kowane mai tunani, to maganarsa da ra'ayinsa da tunaninsa bayan ra'ayi da tunani da maganar sahabban manzo Allah sallallahu. Dole gabatar da fahimtarsu da kominsu da matafiyarsu shine gaba akan dukkan wani ra'ayi da dukkan wani tunani na wanda yake ba su ba. Wanda Ibn Qayyim yayi wannan maganar a littafinsa A'lamul Muwaqqi'in, da kuma haka Ash-Shatibi shi ma a Al-Muwafaqat. To wajibi ne kula da wannan, a ga yaya sahabbai suke mu'amalantar abubuwa, akan me suke. Shin wannan abubuwan da ake na tabadi'i da takafiri haka sahabbai suke? Za ka duba za ga sahabbai nesa suke da wannan, ba akan haka suke ba. To kenan kaga ba hanyar sahabban ake bi ba, wani abu ake yi amma da sunan kuma cewa ana bin tafarkin magabata, har ana jingina wa kai cewa salafiyun, mu salafawa ne, wanda kuma fil haƙiƙa talafiyun ne. To shi yasa zaka ga za su karɓi sunan Jama'atu Sallim Taslam, an gane ba?
In suka ce wani ɗan bidi'a ne, to ka yi da ɗan bidi'a ne don ka kuɓuta, kai ma kar a bidi'antar da kai. Kamar yadda annuha, wato ainihin masu harkar ilmin nahawi, sukan cewa sakkin taslam, wato ka yi ɗauri don ka kuɓuta daga a kama ka da kuskure, ba sai ka bayyana balle a gane cewa nan majarur ne ka mai da shi mansuf, wannan marfu' ne ka mai da shi makhfut. To amma idan kai at-taskin fa ka kuɓuta. To su ma nan jama'atu sallim taslam kenan. Kawai tunda wane ya ce wane dan bidi'a ne, kawai ka bi shi akan wannan. To wannan kuma kaga tafarki ne wanda yake ya saba wa tafarkin wato ainihin magabata da sauransu. Ko kuma a'a, ka zo kana maida wa wane raddi, to tunda wannan wanan jagora ne, to raddin da ka mayar masa akan wata mas'ala, to shikenan ya mai da kai dan bidi'a. Wannan kaga ya saba wa tsari na magabata. Za a duba akan me ka masa raddi, akan yayi wani abu na kuskure, to wannan kai abin yabo ne ma'ana. Kai hatta ma in rigima kake da shi, akan me kake rigima da shi? Shin akan abin da ya dace da shi na gaskiya, ko kuma akan wani abu baka fahimce shi ba kake zagin sa, ko wani abu wanda yake mai kama da haka? Za a duba. Idan wani abu ne na rigima, hassada ce, ko baka fahimce ba yasa kake sukan sa, wanda ba zai sa maka hukuncin cewa kai dan bidi'a ba ne. Sabanin su abin da suke kai a yanzu, wanda wannan sabanin abin da magabata suke kai ne. Idan muka ɗauki al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullah, wanda az-Zahabi ya ambata fi siyari a'lamin nubala, aka tambaye shi game da wani daga cikin malamai, Abu Kuraib, cewa wannan yana sukanka, yana aibata ka, yana ɓata ka. Sai ce ba komai, mutumin kirki ne, Allah ya jarabe shi da ni. Bai ce a ɗan bidi'a ba ne tunda yana suka na. Ya tabbatar da cewa eh, mutumin kirki ne, bawan Allah ne, gashi kuma yana sukansa. To ashe kaga ba kowane suka ba ne da wani yayi ga wani malami na sunna zai zama dalilin cewa mai shi dan bidi'a ne, tunda akwai asbab da suke bayuwa zuwa daga ciki akwai alhasad, hasada, sannan daga ciki akwai rashin fahimta, ya jahilci lamarinsa, daga ciki akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, wahalun majarra. To ana samun irin wannan, an gane. Amma yanzu in ka ɗauki musamman al-Hussein bin Ali al-Karabisi, a gane ba, ai kaga ya sassoki al-Imam Ahmad bin Hanbal, da labari ya zo masa yana sukansa, kaga sai bid'antar da shi. Daga nan kuma malamai suka bi al-Imam bin Hanbal akan wannan, kamar yadda za mu karanta a nan. Shi Abul Qasim At-Timi ya kawo maganar a wannan littafi nasa na Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, saboda shi sukansa ga al-Imam bin Hanbal suka ne wanda ya shafi mai kan addini, kan addini, an gane ba, kan addini. Shi yasa za mu ga al-Imam Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad, da ake masa maganar ga abin da Al-Hussein bin Ali al-Karabisi yake na sukan al-Imam bin Hanbal, sai ya ce to ai wannan kansa yake saukarwa ƙasa kuma yana ɗaga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wato al-Imam bin Hanbal zai yi sama, shi kuma zai yi ƙasa, tunda suka ne dan addini ba wai dan wani abu ba. To da haka da al-Imam bin Hanbal yayi magana a kansa kuma shikenan magana sai ta yi tasiri, malamai suka bi shi akai, tunda sun san ba wai magana ce a kansa ba dan son zuciya, a'a, domin addini ne. Shi yasa ma wannan Muhammad ibn Hibban al-Busti a littafinsa Kitabu Thiqat, kuma haka Ibn Adi shi ma ya maimaita kawo magana a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, cewa Abu Thawr ta ɓangaren ilimi ƙasa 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 yake da Al-Hussein bin Ali Al-Karabisi. Amma Al-Imam bin Hanbal yayi magana akan shi Abu Thawr ya yabe shi, sai Allah ya ɗaga darajarsa saboda dacewarsa da sunna. Wannan kuma da ya soke shi, gashi shine mai tarin ilimin, sai yayi ƙasa, Allah yayi warwas da shi.
Yanzu an ce ka nuna ko da littafinsa Kitabu Tadlis da yi, an haɗa ka da aiki, ba za ma ka san sunansa ba sai dai a cikin littattafai. Amma an ce ina wani asar nasa, babu, babu. To haka al'amarin Allah yake, haka al'amari yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn Hibban yayi magana ƙarƙashin haka a Kitabun Thiqat, ya ce haka lamarin Allah yake. Ga wannan mai tarin ilimi, dalilin zamiyarsa da kaucewarsa kan daidai yayi ƙasa. Wancan kuma mai ƙaramin ilimi, dalilin dacewarsa da sunna, shi kuma sai mai sai yayi sama. To haka abubuwa suke. To shi Al-Hussein bin Ali Al-Karabisi yana daga cikin jagorori na batun cewa Qur'ani lafazi bil Qur'an makhluq, lafazi na da Al-Qur'ani halitta ne. An gane ba? Yana daga ciki. Idan shi al-Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah a wannan littafin nasa Kitabul Hujja fi Bayan al-Mahajja, za mu je wajen, ya ce shine farkon wanda ya fara cewa lafazi bil Qur'an makhluq, magana ta da Alqur'ani, furucin Alqur'ani halitta ne. An gane? Halitta ne. To wannan magana tasa akwai abin duba, saboda shi Al-Hussein bin Ali al-Karabisi ai akwai wanda suka gabace shi akan wannan, irin su Bishir bin Giyas al-Marisi. Al-Marisi, kar ka ce al-Marisi, kuskure ne. Abin da yake daidai al-Marisi, kamar yadda yake a Kitabul Ansab na As-Sam'ani, al-Marisi. Akwai wanda suka gabace shi kan wannan, suka zanto halifofinsa akan haka. An gane ba? To shi yasa magana Az-Zahabi a littafinsa Tarihul Islam a tarjama shi al-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa da wanda ya fara bayyanar da cewa lafazi bil Qur'an makhluq, abin nufi yayi kira zuwa gare shi, yayi yaki akan haka, shine Al-Husayn bin Ali Al-Karabisi a shekara ta 234 bayan hijira, 234 a wannan lokacin. To kaga maganar Az-Zahabi ta fi zama daidai sama da maganar shi Abul Qasim At-Taimi, tunda shi maganar tana nuna cewa kamar shine mutum na farko da ya fara, wanda kuma an gabace shi akan haka, shi ma samu yayi, wasu sun rigaye shi akan wannan cewa lafazi bil Qur'an makhluq. Abinda aka jefi al-Imam Bukhari da shi kenan har ya ba ya rubuta littafinsa Kitabu Khalqi Af'alil Ibad. An gane ba? Kuma ya tabbatar da cewa wannan magana cewa ya faɗa haka ƙarya aka yi masa, ba gaskiya ba ne. Abin da ya ce shine af'alul ibad makhluqa, ayyuka na bayi wato ainihin halitta ne. Ya ce amma abin da ake jingina mana wannan magana ƙarya suka yi mu. Haka ya faɗa kamar yadda Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a littafinsa Tarihu Baghdad. Kuma shi kansa al-Bukhari ya ambaci asari a taƙaice akan hakan zuwa ga Yahaya a littafin nasa Kitabu Khalqi Af'alil Ibad. An gane da kyau? Shi yasa da ya kulla Kitabu Tauhid, wanda shine kitab na ƙarshe fi Sahih al-Bukhari, to ya yawaita zubo hadisai da suke bayani game da ayyuka na bayi da sauransu, da suke nuna cewa ayyukan bayi halitta ne da sauransu. To wannan shi ya bayu al-Karmani littafinsa Al-Kawakib Darari yake cewa mai yiwa al-Imam Bukhari ya yawaita zubo hadisai da dalilai akan batun haka domin bawa kansa kariya da tabbatar da ingancin abin da ya faɗa in ya inganta na cewa lafazi bil Qur'an makhluq. An gane ba? In ji shi al-Kirmani. To shine al-Hafiz kuma ƙarƙashin haka a Fathul Bari sai ya kawo waccan kisa da na ambata muku, wadda al-Khatib din ya kawo a Tarihu Baghdad, cewa al-Imam Bukhari ya ma ƙaryata haka. Ya ƙaryata haka, ya ce ƙarya aka yi masa, bai ma taɓa wannan maganar ba. Abin da ya ce kawai af'alul ibad makhluqa. To amma za ga wasu musamman daga cikin ahlul mazahif za ka ga suna jingina masa wannan ra'ayin har izuwa yanzu, bacin ya kore, kamar Tajuddin As-Subki a littafinsa Tabaqatu Shafi'iyyatul Kubra. Haka Abdul Gani Abdul Khaliq Littafinsa al-Imam al-Bukhari wa sahihuhu. To wannan kuskure suka fada ciki, tunda shi da kansa Imam Bukhari gashi yayi me ya kora cewa bai faɗi wannan maganar ba. Sannan in ma ya faɗi wannan maganar, to kaga a nan za a dube ta ta maduba mai kyau. Saboda me? Saboda kasancewar shi abin da Imam Bukhari yake kai na manhajinsa, na matafiyarsa, an san a matafiya yake ta Ahlus sunna wal jama'a. To yayin da ya wata magana sai ya zanto magana tana ɗaukan abu mai kyau da mara kyau, to a nan sai a ɗauki maganar tasa akan cewa abu mai kyau yake nufi da ita. Duba ga me? Duba ga shi abin da yake kai da manhajinsa. Wannan ka'ida ce manzo Allah ya ba mu. Mu duba hadisin da ya zo fi sahih al-Bukhari lokacin alƙaswa, wannan taguwa ta manzo sallam da ta ƙi gaba ta ƙi baya, sai sahabbai suke cewa mai khal'atil qaswa, wato alƙaswa ta yi tutsu, ma'ana ta ƙi gaba ta ƙi baya. Sai manzo Allah ya ba su amsa cewa ma khal'atil qaswa wa ma dhaka laha bi khuluqin walakin habasaha habisul fil. A ba tutsu ta yi ba, ƙi ta yi ba, domin wannan ba ɗabi'ar ta bace, ba halayyar ta bace, sai dai wanda ya riƙe alfil shi ya riƙe ta, wato giyoyi. An gane ba? To kaga a nan manzo Allah sai mata me? Sai mata hukunci da abin da aka santa da shi. An gane ba? To wannan ka'ida ce. Shi yasa al-Imam Ibn Battal a littafinsa Sharhu Sahih al-Bukhari yayi wannan maganar, kuma al-Hafiz shi ma na kalto ta fi Fathul Bari bi tasarruf, cewar idan aka san mutum kan tsarin da yake kai, to sai ya zo da wani abu, abin saɓanin abin da aka san shi mutumin yake kai na daidai, to kuma abin zai zama da zai ɗauki daidai, zai ɗauki abin da yake ba daidai ba, to a nan sai a riskar da shi akan abin da yake daidai ne, saboda sanin shi abin da mutum yake kai na cewa tunda manhajinsa daidai da ko da wannan maganar tasa za ta ɗauki kaza, to lalle amma tunda shi an san manhajinsa, an san matafiyarsa, an san aƙidarsa daidai ce, to lalle wannan maganar abu mai kyau yake nufi da ita, ba wai wancan mummunar ba. Saɓanin wannan dama an riga an san ɗan bidi'a ne, karkatacce ne. Shi yasa Az-Zahabi a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, a tarjamar Ishaq bin Abi Isra'il, wanda ana jifansa da cewa daga cikin alwaqifa alwaqafiyya, wanda suka tsaya su ba su ce Qur'ani halitta ba ne kuma su ce ba halitta ba ne. An gane? To sai Az-Zahabi da ya kawo wannan maganar sai yake bayanin cewa wannan Ishaqu bin Abi Isra'il ƙoƙari yayi kuɓutar da kansa daga abin da yake na kuskure. Ƙarshe yayi magana kuma ake fahimtar ta a kaikaice. Ya ce amma sai a duba yadda mutum yake da tsarinsa da matafiyarsa, shi ya yake a karan kansa. A'a, mutum ne wanda yake kan daidai, yake kan shari'a, yake kan manhaji na daidai. Ya ce don haka sai a ɗauke shi akan wannan, ko da ko ya yi wani abu wanda ake gani cewa saɓanin abin da yake na daidai, to amma abin zai iya ɗaukan kuma abu mai kyau, to sai a duba matafiyarsa da manhajinsa, eh akan daidai yake, to sai a ɗauki wannan abin akan daidai ne. An gane? To wannan kaga tsari ne, saɓanin su wannan jama'atul jarh wa tajrih wulatu tabdi' su ba sa kallon wannan. Wanda kuma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yayi wannan magana a wurare da dama, yayi wannan magana a littafin sa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih, haka yayi magana irin wannan a littafin sa Ar-Radd ala Shadhili, kuma haka yayi kamar yadda yake fi Majmu'il Fatawa kan irin wannan ne in ta faru ga yanda za a yi, domin in ba haka ba za a rushe addinin Allah ta fuskar mai rushe al'a'imma da yawa wanda sun yi maganganu kuma magana tana ɗaukan kaza, tana ɗaukan kaza. To da haka kaga in muka duba cewa al-Imam al-Bukhari in ma da ya ce lafazi bil Qur'an makhluq, lafazi na Game da Alkur'ani halitta ne, to a nan idan muka kalli cewa a'a, abin da yake nufi a nan yana nufin allafuzu ɗin, furucinsa da yake yi yayin karanta Ƙur'ani, to wannan ai kaga aiki ne, wannan kuma halitta ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. To kaga idan muka ce kuma a yana nufin almalfuzu bihi, abin da yake furtawa din shine mai Alqur'ani. To kaga me zai tantance mana? Shine matafiyarsa, manhajinsa. Sai in muka duba sai muga manhajinsa ai sabanin wancan ne. To kenan kaga abin da yake nufi a nan shine mai lafazin nasa shi, wanda shi aiki ne. Musamman kuma gashi ya ma rubuta littafi, in ma ya tabbata kenan ya yi magana ya ce lafazi bil Qur'an makhluq, balle kuma gashi ya kore ya ce bai ainihin faɗa ba. Amma wanda ya zama da dama an riga an san ɓatacce ne, manhajinsa ɓatacce manhaji ne, ba akan daidai yake ba, to shi kaga ya ce lafazi bil Qur'an makhluq, to an riga an san me ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. To su ba sa kula da wannan. Sannan za mu ga ba sa kula da abin da ya shafi almasalih da almafasid, maslahohi da kuma abin da zai biyo ba na barna, wanda musulunci gaba ɗaya an gina shi akan wannan ne, almasalih da almafasid. Ibn Qayyim yayi magana mai faɗi akan wannan a Alamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Haka gabaninsa Sultanul Ulama Izzuddin a littafinsa Qawaidul Ahkam fi Islahil Anam, wanda ya fi shara da fi Masalil Anam, amma abin da yake daidai shine fi Islahil Anam. Haka bayan Ibn Qayyim ash-Shatibi shi ma a al-Muwafaqat. To su ba sa kula da wannan, su gulatu tabdhi', jama'atul jarh wa tajri, ba sa kula da wannan, ba sa lura da abin da yake al-masali da al-mafasid. Kai kana kula da maslaha ta wurinka da lokaci da yanayin da yake ciki, da haka ba za ka aiwatar da kaza ba. A'a, su babu wannan kawai, tunda su suna inda suke da damar wannan, kai kuma baka da wannan damar, to fa dole sai ka yi abin da suka yi. To in baka yi ba shi ma ka zama mai dan bidiya. Wanda yake rayuwa masalan a ƙasar Saudiya, ƙasar da take da malamai na sunna, kuma sunna take da fawa, gwamnatin sunna take kula. To wanda yake rayuwa irin wannan ƙasa zai zama daidai da wanda yake rayuwa a irin su Iran, wuraren shi'anci da abubuwa da ba zai zama daidai ba. Ka ce duk hujumi da farmakin da malaman da suke Saudiya suke kaiwa 'yan shi'a, ka ce dole shi ma wanda yake Iran sai ya yi irin wannan sala, ba zai yi ba. In bai yi ba, saboda haka ya zama mai dole sai ka kula da wuri na mutum da yake rayuwa. In ba haka ba, me yasa Sheikhul Islam Taymiyyah a littafinsa Bayanu Talbisul Jahamiyya yake cewa al-Kullabiyya da al-Asha'ira a garurukan da yake 'yan shi'a ne suke da ƙarfi, da irin su al-Khawarij, ya ce su ne Ahlus sunna a wurin. Bacin fa ya tabbatar da cewa kuma al-Asha'iran 'yan bidi'a ne, gashi nan. An gane ba? To amma suna wurin da ya zanto bidi'ar mutanen wurin ta girmi bidi'arsu. To da haka a nan su ne Ahlus sunna ne. Saboda za su rage koyaya wani abu wanda yake na barna. Sai yana da magana irin wannan Minhajus Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalami shi al to ba sa kula da al-masalih da al-mafasid. Daman kuma duk wanda ya ɗauki hanya ta al-ghulu, zurfafawa, to ba za ka same shi kula da al-masalih da al-mafasid ba, ba za ka same da wannan ba. Shi yasa al-khawarij su ma kaga abin da ya kai su ya baro kenan. Shi yasa kaga muna da jama'atu takafiri wal hijra, wanda su ne mai al-khawarij, su kafurtawa suke da kuma kaurace mutane gaba. To kuma muna da jama'atu tabdi'i wal hijra, su kuma wannan bid'antarwa suke, su ma kuma su kaurace, su ce a kaurace ma a daina sauraron ka. To kuma daman albid'atu ai baridu shirk, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a littafinsa Madarijus Salikin bai da manazil iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, cewa bid'a ai wata gada ce, hanya ce daman zuwa ga shirka ne, zuwa ga kafirci. Da haka ƙarshe su masu tabadi'in ai za su dawo kuma suna mai kafirtawa. Sun ma fara ga wasu a wasu wuraren, su ce wani zindiki ne ko wane ya kafirta da sauransu. To idan muka ɗauki hadisu Abi Sa'id al-Khudri wanda yake fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, Lokacin da manzo Allah ya yi rabon ganima, mai Zulkhuwaisira ya ce, sai ce ka yi adalci ya Muhammad. Haka hadisi Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma zo fi Sahih Bukhari fi Sahih Muslim, lokacin da manzo Allah ya yi rabon ganima a nan gazwat Hunain, wani ya ce ba a nufaci Allah da wannan rabon ba. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya zo ga ya manzo sallam, ya ce nan da nan sai na ga manzo Allah idan sa yayi ja, abin nufi ransa ya ɓaci. Sai ya ce Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi ga abin da yafi wannan yayi haƙuri. Kaga rashin kula da me da almasali da alfasid. Manzo Allah ya kula ya ga maslaha shine a yi rabon nan a fuska kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, shine maslaha. Rashin yin haka akwai mafsada. To su ba kula da wannan. To haka su ma wannan talafiyun din masu da'awar cewa su salafawa ne ko salafiya ta gaskiya ko menene da sauransu bisa jahilci, to ba sa kula da wannan. Sannan daga ciki sun yi tarayya da alkhawarij wajen me yin hukunci da juzu'iyat. Juzu'iyat, an gane ba? Juzu'iyat. Kamar yadda alkhawarij in mutum ya aikata kabira min alkaba'ir za su ce yayi me? Ya kafurta. Alkhawarij da almu'tazila kuma su ce manzila baina manzilatain, amma zai dawwama a wuta. To kaga shi ma kafirin ne kenan. Sun saba ne kawai ta fuskar suna, amma ta fuskar hukunci duk sun yi tarayya da juna. To ba sa yin hukunci da juzu'iyat. To suna da wannan su wannan gulatu tabari din. Yanzu masalan idan aka samu mutum ya zame kan wata mas'ala, domin akwai usulul aqida, akwai furu'ul aqida, masailul aqida. Masalan yanzu a samu mutum ya yi da dukkan abin da ya shafi ahadusus sifat wal asma, haka ayatus sifat wal asma, duk ya yadda da su. An gane? To sai ya samu zamiya ya yi tawili akan wani juzu ba kulli ba. To su a nan sai dan bidi'a ne. Tsarin alhaddadiyya yanzu ya zama dan bidi'a. To wannan kaga sabanin tafarkin magabata ne na ƙwarai. Yanzu mu ɗauki masalan Shuraihun alqadi, ƙira'ar faɗin Allah bal ajibta wa yaskharun, bal ajibta wa yaskharun, wannan ƙira'a ce ta al-Imam Hamza da al-Imam al-Kisa'i da al-Imam Khalaf al-Ashir. Ƙira'a ce tabbatacciya zuwa ga manzon sallam. Bal ajibtu, Hamza da al-Kisa'i da Khalaf aka suka karanta. Kaga a bisa wannan ƙira'a kenan kaga mun samu tabbatar da sifatul ajab lillah. An gane ba? To shi Shuraihin alƙari yayi inkarin wannan ƙira'a, sai ya zaɓi ƙira'ar bal ajibta wa yaskharun, wanda sai zanto magana ake da wa manzo Allah aka jingina wa wannan sifa ne. An gane? To amma kaga Sheikh Sabi Taymiyya kamar yadda yake fi Majmu'il Fatawa ya yabe shi, ya nuna cewa Imam ne daga cikin limamai na sunna, bai bi an da shi ba dalilin wannan, saboda juz'un ne. An gane ba? Kuma sannan ba wai mas'ala ba ce wata zanto mas'ala ce shahararriya wanda an san saɓani da daman irin wannan mas'ala tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. An gane? Haka mu ɗauki al-Imam Muhammad bin Isa bin Khuzaima yanda ya tawilin hadisu sura a littafinsa Kitabut Tauhid, wanda Abul Qasim At-Timi ya kawo a nan littafin nasa. Za mu ga masalar a nan gaba insha Allah, nan Kitabul Hujja fi Bayan al-Mahajja. Kaga me malamai sun masa uzuri. Ibn Taymiyya a Bayanu Talbis al-Jahamiyya ya bashi kariya akan wannan, ba su ce Ibn Khuzaima ya zama dan bid'a ba saboda yayi tawilin wata sifa daga cikin sifofi na Allah subhanahu wataala. To ana samu wannan gabanin su mu ɗauki Mujahid bin Jabr, wanda Tabari ya kawo a Jami'ul Bayan fi Ta'wil al-Qur'an bi isnadin sahih cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Mujahid bin Jabr ya ce nadira a nan muntazira, ma'ana suna jiran sakamako ba wai kallo ba. Su waye masu wannan fasara? Yan bidi'a aka sani. To wannan ya bai magabata su riskar da shi ga yan bidi'a.
Ba su riskar da shi ba, saboda an riga an san juzu'i ne, ba wai kulli ba ne. To akwai abubuwa irin wato sai zanto su ba sa kula da wannan. Yanzu da yawa za ka samu mutum ya yadda da ahadisu sam'i wa ta'a, hadisan cewa a bi shugabanni, a musu ta'a, a yi musu biyayya. Akwai wanda yake inkarin wannan hadisan? Tunda hadisai ne ga sunan fi sahih Bukhari, babu wanda yake inkari. Amma sai ya samu zamiya ta ya zama wato ai jama'a da manzo Allah ce su ne masu tsira ta fuskar bin littafin Allah da sunnar manzo Allah bisa fahimtar sahabbai da wanda suka biyo bayan su da manya-manyan limamai irin su al-Auza'i, irin su al-Imam Malik da sauransu. To haka kuma a littafinsa Kitabu Shari'a na ma ƙarƙashin wannan hadisin sai ke cewa alamar Allah ya yi nufi mutum da alkhairi shine a ga ya yi ƙoƙarin shiga cikin wannan jama'ar alfirkatun najiya ta fuskar bin littafin Allah da sunnar manzo sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai wanda su ne sahabbai da tabi'ai da a'imman da suka biyo bayan su irin su al-Auza'i ɗin, irin su al-Imam Malik, irin su Yazid bin Harun da sauransu. To ina gani sai mu tsaya nan, an nuna min lokaci yayi. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.